Ni ne Bala Ibrahim, daraktan yaɗa labarai na ƙasa na jam'iyyar APC mai mulki.
To ko za mu ji menene dalilin yin murabus ɗin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ba bagatatan haka?
Eto, kila dai ka san akwai rigingimu da aka daɗe ana hasashe na faruwa a cikin jam'iyya, kuma waɗannan rigingimu na da nasaba ne da salon mulki. Kowane mutum yana da irin salon mulkinsa. Ba lalle ba ne irin takunka ya zo daidai da yadda kowa ke buƙata. A tsari na demokuraɗiyya kuma mutane suna da dama su yi ƙorafi ko su koka game da irin salon mulkinka. Wannan ba yana nufin cewa salon mulkin naka ba shi da kyau ba ne, a'a, kila dai kawai bai zo daidai da yadda wasu suke so ba ko kuma baya yi wa wasu daɗi. To waɗannan suna daga cikin irin matsalolin da aka riƙa samu, inda wasu a cikin kwamitin gudanarwa na jam'iyya suka riƙa kuka game da salon mulkin shi tsohon shugaban jam'iyya, Sanata Abdullahi Adamu. Illa iyaka kenan, ba wai wani abu ba ne.
Ba iya cewa bai samu abubuwa da yake buƙata ba, misali kamar shugabancin majalisa da aka so a ɗan takaddama a kai, shugaba Tinubu ya shigo, shi ya kawo wannan yin murabus ɗin nashi?
Eh to, kamar yadda na ce maka, hasashe mutane suna ta hasashe, suna ta shaci faɗi da zato kala-kala game da abubuwa. Amma dai ba a ba da wasu dalilai da suke da nasaba da irin wannan hasashe ba. Masu kula da al'amura ne suke ta irin wannan hasashe, waɗannan su ce saboda kaza ne, waɗancan su ce saboda kaza ne, amma dai ba a fito an ce ga dalili musamman abin da ya sa ya sauka ba, kuma shi bai ce ga dalilinsa ba, illa dai ya sauka. Kuma kundin tsarin mulki na jam'iyya dama ya yi tanadi idan shugaba ya sauka waye zai maye gurbinsa na riko. To yanzu an sa shugaba na riko a matsayin wanda zai riƙe wannan kujera tasa.
To yanzu idan abubuwa suka je daidai, misali kamar da shi shugaba tsohon shugaba yake buƙata, aka biya masa wasu muradunsa, zai iya koma wannan kujera tasa ta mulkin jam'iyyar APC?
To wannan kuma ya rage ga irin tanadin da kundin tsarin mulki na jam'iyya a yayi, tunda kundin tsarin mulki kusan shi ne yake fassara duk yadda za a tafi da al'amura na jam'iyya. Idan akwai irin wannan tanadi, to akwai mataki da za a ɗauka. Tunda dai shi ne ya sauka dan karan kansa, ba korarsa aka yi ba, wannan ba yana nufin ya fita daga jam'iyya ba ne ko kuma ya yi wani laifi wanda ya sa aka ɗau mataki na lalabtarwa. Shi ne dan karan kansa ya sauka. Na tabbata idan yana da buƙatar kuma ya dawo, tun da lauya ne, in har hakan zai iya yiwuwa, to za a duba ne a gani a kundin tsarin mulki akwai yadda za a yi. Idan akwai yadda za a yi, babu abin da ba zai yiwu ba.
DW Hausa, Hausa, Hausa.